Barcelona ta ƙara tazarar makinta a kan Real Madrid da ke mataki na biyu a teburin La Liga bayan nasara akan Atletico Madrid da ci 3-1 a jiya, inda Barcelona yanzu ta ɗaura wa Real Madrid maki 4 a kanta, duk da tana da wasa guda ɗaya da za ta fafata da Bilbao a anjima. Ko da Real Madrid ta ci wannan wasan, to fa Barcelona za ta kasance a samanta ne da maki guda ɗaya. To me ya faru a wasan, 'yan amana? Da fara dai an soma wasan ne da zafi-zafi, inda Atletico Madrid ta ɗauki ƙwallo ta dinga wasa da ita tana watsakawa kai ka ce ita ce Barcelona. Inda ba a daɗe da wannan lokaci ba Atletico Madrid suka fitar da ɗan wasa Alex Baena, inda ya yi nasarar kecewa daga cikin layin nan na Barcelona da suke fitowa daga baya, inda ya fita ya zira wa Barcelona ƙwallo ta farko, inda ta koma 1-0. Haka aka ci gaba da gumurzu tare da fafatawa, yayin da Barcelona kuma suka gane kan zaren, suka dawo suna murza wasa, wasa yi wasa, wasa ya ja zafi iya zafi, inda daga baya kuma Raphinha ya zara ƙwallon shi ma bayan ya zira ƙwallo salon yankan gola tare da saka ta a cikin gidan kifi. Haka aka tafi hutun rabin lokaci 1-1. Bayan dawowa daga hutun rabin lokaci ne Barca ta ci gaba da nuna sarauta akan wasan, inda ba a yi wata wata ba ɗan wasa Dani Olmo ya zira wata ƙwallo haɗaɗɗiya wacce ta sa kuma ya samu rauni, inda nan da nan aka cire shi ya fita daga wasan, wasa ya dawo 2-1. Ana cikin ci gaba da wannan wasa ne aka yi tirza-tirza tare da gwagwarmaya irin ta ƙwallo. Can Barcelona ta zuciya ta ce wasan nan ba za mu bari ya jike mana ba, a zo a yi duro ko kuma tsautsayi ya sa ku ci mu. Inda ɗan wasa Ferran Torres ya zira wata haɗaɗɗiyar ƙwallo bayan Balde ya haɗa masa ƙwallo lafiyayya ta shige cikin raga. Hakan tana nufin cewa mai horar da Atletico Madrid, wato Diego Simeone, bai taɓa nasara akan Barca ba a filin wasa na Camp Nou ba. A yayin da kuma bayan tashi daga wasan ne aka zaɓi Raphinha a matsayin gwarzon wasan na jiya. Barca tuni ta kwana akan teburi. Wannan wasa ya nuna cewa Barcelona tana ci gaba da yin sharafi a gasar La Liga da kuma tarayyar Turai, inda ta katsewa Atletico Madrid jerin nasarar da take yi guda bakwai a jere. A labari na biyu, Dani Olmo ya jikkata kafaɗarsa. An tabbatar da cewar ɗan wasan ya samu targaɗe a kafaɗa. Rahotanni tuni suka ce zai yi jinya na kusan makonni 3 zuwa makonni 4. Wannan raunin yana nufin Olmo ba zai sake buga wasa a Barca ba cikin shekarar 2025 ba. Ana sa ran gwaje-gwaje da za su tabbatar da tsawon lokacin dawowarsa na hakika. Jajirtattun rahotanni daga manyan kafafen watsa labarai sun tabbatar da matsalar, ciki kuwa har da jaridar nan ta Cadena COPE. A labari na uku, an tattauna da mai horarwa Diego Simeone, inda ɗan jarida yake tambayar shi, ka daɗe kana cewar kana matuƙar son Raphinha, yau gashi ma aiki, me zaka ce? Inda Diego Simeone ya ce, ban san dalilin da ya sa ɗan wasa Raphinha bai ci kyautar Ballon d'Or ba. Kowa yana da zaɓinsa, ni na zaɓe shi. Ina son Raphinha. Yana iya buga komai, kama daga baya, wasa a gefe, tsakiya, zira ƙwallo, danniya da fintinkau, duk ya iya. Cikakken ɗan wasa ne. Sai ɗan jarida ya ƙara tambaye shi, mu sake kallon wasan. Wani ra'ayi kake da shi a yanzu dangane da wasan? Sai Simeone ya ce, na ji daɗin wasan sosai. Gaskiya na bar filin ina cikin gamsuwa da aikin da ƙungiyata ta yi. Mun fara da kyau, daga baya su kuma suka ƙara kuzari suka dinga cutar da mu a tsakanin layuka. Wasu abubuwa ya kamata kawai mu gyara kuma mu sarrafa su da kyau. Suna da ƙarfi Barca sosai a wannan ɓangaren. Inda aka tambayi Hansi Flick bayan tashi daga wasan, me ka tuna daga wasan na Atletico Madrid, musamman mintuna na farko da suka mamaye? Inda Hansi Flick ya ce, kamar yadda nake cewa, wannan shine mataki na gaba. Za mu koma matsayi namu na ƙololuwa. Yau mun taka leda sosai, mun ɗaga matakin wasanmu zuwa duk abin da ake buƙata, kuma abin da na gani ya ƙayatar. A mintuna 3 zuwa 5 na farko Atletico sun riƙe wasan, amma mun dawo muka ci wasan kuma muka mamaye gaba ɗaya wasan. Wannan abu ne mai matuƙar kyau. Sai ɗan jarida ya ce, wani irin rawa Raphinha ya taka a wannan nasarar? Inda Hansi Flick ya ce, Raphinha muhimmin ɗan wasa ne a gare mu. Idan yana cikin fili yana ƙara kuzari ga sauran 'yan wasa, kuma hakan na shafar kowa a cikin tawaga. Inda mai gayya mai aiki wanda aka zaɓa a matsayin gwarzon wasan na ranar, Raphinha, aka tambaye shi, wani irin mataki kuke ganin wannan ƙungiyar na iya kaiwa a wajen dawowa a wasanni? Inda Raphinha ya ce, abin ya dogara ne da yadda muke yarda da aikinmu. Mun san cewa akwai wasanni da yawa, irin wannan yanayi zai iya faruwa a kowane lokaci. Dole mu kasance a shirye, mu yi martani, mu juya lamarin.
Muna aiki sosai kuma wannan yanayin tunani ne ke bamu nasara idan muka canja namu. Ɗan jarida ya ƙara tambaye shi me ya canja bayan farkon lokaci da Atlético suka fi ƙarfi suka kuma fara cin ƙwallo, sai Raphinha ya ce, waɗannan abubuwa ne na al'ada a ƙwallon ƙafa. Ka iya fara cin ƙwallo ko a cika, amma abu mafi muhimmanci shine ka kiyaye kyakkyawar yanayinka don ka dawo cikin wasan. Mun san ba zai sauƙi ba, kuma yanayi ne zai iya kama da na bara. Dole mu kasance a shirye wasan sannan mu juya shi. Ɗan jarida ya ce, mun ga kana neman 'yan uwanka su ƙara matsa lamba. Shin wannan matsin lamba mai tsawo shine muhimmi ga Barca? Inda Raphinha ya ce, eh, tabbas, idan muna kusa da ragar abokan gaba, haka muke da babbar dama. Karɓa ƙwallo a filinsu shine mafi alheri domin yana ba mu ƙarin damar zura ƙwallo. Haka dai aka tashi wasan 3-1, Barca ta yi nasara akan Atletico Madrid. Wannan shi yake tabbatar da cewa a labari na shida, a karan farko tun kakar wasa ta 2013 zuwa 2014, Barca ta ci wasanninta takwas a gida a jere cikin gasar La Liga. Rabon da Barca ta yi haka tun kakar wasa fa ta 2023 da 2024, inda a wannan karan Barcelona ta yi nasara akan Valencia da ci 6 babu ko ɗaya, ta yi nasara akan Getafe da ci 3 babu ko ɗaya, ta yi nasara akan Real Sociedad da ci 2-1, ta yi nasara akan Girona da ci 2-1, ta yi nasara akan Elche da ci 3-1, ta yi nasara akan Athletic Bilbao da ci 4 babu ko ɗaya, ta yi nasara akan Deportivo Alaves da ci 3-1, sannan kuma ta yi nasara akan Atletico Madrid da ci 3-1. Wannan shine labarinmu na bakwai, inda Antoine Griezmann yanzu ya sha kashi a hannun Barcelona su 23 a rayuwarsa. Wannan yana tabbatar da cewa ɗan wasan fa yana ci gaba da fuskantar matsala a Barcelona idan ya zo buga wasa da su, duk da ya yi shekara 2 a Barcelona. 'Yan amana, ƙarshen labaran kenan. Wani labari ne ya ja hankalinku? Ku bayyana mana ra'ayi. Mun gode, a huta lafiya.